وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج، المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفه وكرمه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Luko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 23 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1443, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki a Suratun Nisa'i. Za mu tashi lirrijali nasibun mimma tarakal walidani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب.
Na'am.
وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه.
Na'am.
مما قل منه أو كثر.
Na'am.
نصيبا مفروضا.
Allah subhanahu wa ta'ala dangane da waɗannan ayoyin, a Larabawa zamanin jahiliya ba su baiwa ɗiya mace gado, don haka in an mutu an bar gado, maza kawai aka ba, ko maza kuma sai waɗanda an manya, ƙanana ba a baka gado. Don haka ƙa'ida ce Allah Maɗaukaki yana son ya roshe wannan aƙidar tasu, ya tabbatar da gado. Ayoyi na gaba sai Allah ya bayyana kowa ga abin da za a bashi, sai Allah ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun. Lirrijali nasibun, mazaje suna da rabo, mimma tarakal walidani, daga abin da mahaifa sun ka bari. Mutumin da mahaifi ne ya mutu ko mahaifiya ta yi, to yana da rabo cikin abin da sun ka bari. Wal aqrabuna, da ƴan uwa, ƴan uwa yanne ko kanne, uwa guda uba guda ko uba guda, shine wal aqrabuna, ƴan uwa. Walin nisa'i nasibun, ba maza ɗaya ba, Allah ya ce walin nisa'i nasibun, su ma mata suna da rabo, mimma tarakal walidani, daga abin da mahaifa sun ka bari, wal aqrabuna, da makusanta, mimma qalla minhu aw kasura, daga abun da yake dan kaɗan na ko mai yawa, ko dan kaɗan an ka bari ko abu mai yawa, suna da gado. Sai Allah ya ce nasiban mafruda, nasiban rabo, mafruda ai wajibi, wato na wajibi, rabo ne na wajibi, domin mafrudan, kuna fahimta, ya zo ala ismul maf'ul, ala wazan ismul maf'ul, asali masdari na, dama masdari yana irin wannan, sai ya zo ala wazan ismul maf'ul. Nasiban mafruda ai mafrudan min qibalillahi azza wa jalla, rabona wanda an na wajibi da wurin Allah subhanahu wataala. Dangane da wannan ayar sai malam ya ce kana al-arabu fil jahiliya, Larabawa sun kasance a can baya zamanin jahiliya, min jabarutihim, saboda tsaurin kansu, suna jiji da kai. Zamanin jahiliya Larabawa kwahi wani ƙarhi ya buge ne. Don shi za ku ji manzon Allah in zai ba sahabbai labari, yana son ya kawo musu nesa kusa, sai ya ba su a ɗabi'anci abin da Larabawa ke yi. Manzon Allah yana so ya shajja sahabbai su tashi su yi sallolin dare, su yi qiyamul layli don a tsira alƙiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man khafa adalaja wa man adalaja balaga manzilan, ala inna sil'atallahi galiya, ala inna sil'atallahi aljanna. Sai manzo Allah ya amfani da urfi na Larabawa. Manzo Allah sai ya ce man khafa adalaja, duk wanda ya ji tsoro, adalaja, zai ribanci dare wurin tahiya. Mi manzo Allah ke nufi? A da Larabawa in sun ka zo sun haka hari, sun kai hormaki, in kana son ka tsere to baka tahiyar rana, don tahiyar rana saurin gajiya akai. Ma'ana sai ka yi tahiya a lokacin dare. In sahiya ta waye, rana ta fara hituwa, sai ka jidda zango. In rana ta karkata, sai ka koma tashi. To ba a cimma duk wanda ya kware da irin wannan tahiya. To sai manzo Allah ya amfani da wannan cewa man khafa adalaja, wanda duk ya ji tsoron abin da zai faruwa gare alkiyama, adalaja, ya ribanci dare, ma'ana ka tashi cikin dare ka yi qiyamul layli, ka husa ma Allah kuka. Wa man adalaja, duk wanda ya ribanci lokacin dare, balaga manzilan, zai sabka gida lahiya lau. Ma'ana yadda a nan in an biyo ka ba a cimma in ka gane wannan lokacin, haka alkiyama ma in ka ribanci dare babu mai cimma sai wanda ya ribanci dare irin ka. Shine wa man adalaja balaga manzilan. Ala, ku saurara, inna sil'atallahi galiya, hajar Allah tsada gare ta. Mice ce hajar Allah? Sai manzo Allah ya ce ala inna sil'atallahi aljanna, ku saurara, hajar Allah ita ce aljanna. Don haka mala ya ce kana al-arabu fil jahiliya, su Larabawa sun kasance a can zamanin jahiliya, min jabarutihim, saboda tsaurin kansu, kowa na ji da jiji da kai, wa qaswatihim, da bushewar zuciyarsu. Me yake faruwa? La yuwarrisuna du'afa, ba sa gadar da masu rauni.
Su duk wanda adda rauni sai su ce da Allah koma can, baka cikin waɗanda za su gado. To me zai faru? Kan nisa'i wasu biyani, kamar mata, kamar ƙananan yara. In an mutu, duk wanda aka ƙaramin yaro a ce a jaye shi, me zai yi da kuɗi? Ba shi cikin waɗanda za a ba kuɗi. Mace ma ba su bata komi. To shine mala ya ce wa yaj'aluna mirasa lirrijalil aqwiya, suna sanya gado na lirrijali ga mazaje al'aqwiya, waɗanda an masu ƙarhi ba raunana ba. Ko namiji kake, in kana ƙarami ba su ba komi, sai wanda aggun sun gumin ƙato sai a ce kwashe dukiya. Li'annahum bi za'amihim ahlul harbi wal qital, saboda su Larabawa gazatunsu abin da suke rayawa na ƙaryarsu, domin duk inda za'ama ta zo zaka ga maganar nan inkarin ta ake. Za'amal lazina kafaru allan yub'asu.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا.
To me zai faru?
قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم.
Wa zalika
وذلك على الله يسير.
Allah ya ce waɗanda suka kafirta suna rayawa ga maganar da suke faɗi wai ba za a yi tashin kiyama ba. Allah ya ce a'aha, ba haka al'amarin yake ba. Tabbas za a tayar da ku kuma za a tambaye ku ga abin da kun ka aikata. Wa zalika ala Allah yasir. Wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Don haka malam sai ya amfani da kalimar za'ama, li'annahum bi za'amihim, don su Larabawa garaya wadda suke yi cewa ahlul harbi wal qital, su maza su amma abuta yaki, su amma abuta mubaraza. In za a yaki ba maza ake samu ba, maza majiya ƙarhi. To don haka in za a barin gado su aka bar magado, don in an zo su aka sara wurin yaki, su aka jima, su adda buƙata a bar musu kaya. Wannan habi wasalbi, kuma su ka ribance, su ka ƙwace abin da an ka samo na ganima. Ma'ana in sun ka haɗu da abokan adawa, in sun ba hakashi sun kashe ka, za su kashe ka, abin da asulkinka da makaminka suke kwacewa. Mace tana iya wannan? Yaro yana iya wannan? Suka ce to irin waɗannan su ake ba, su ne ahlun, shine su ne wato wannahabi wasalbi. Fa arada rabbur rahimul Hakim, Ubangiji mai rahama wanda agwani a wurin hukunci, sai nuhin an ya shar'a li ibadihi shar'an, ya shar'anta ma bayi ne wata irin shari'a wanda yastawi fihi rijaluhum wa nisa'uhum, wanda wannan shari'a za a daidaita maza da mata. Yadda maza suke da hakki, mata ma suna da hakki, sai dai cikin hikimar Allah da iko ne da ilimi ne na gaibi sai sanya kuma gadon akwai bambanci tsakanin na mace da namiji, amma dai ba a bar mace haka nan ba, ita ma za a bata gado. Shine ma ce fa arada rabbur rahim, Ubangiji mai rahama, alhakim, gwani a wurin hukunci, sai ya nufin an ya shara'a li ibadihi shar'an, ya shar'anta ga bayi ne wata irin shari'a yastawi fihi rijaluhum wa nisa'uhum, wanda zai daidaita tsakanin maza da mata, kowa kowane a bashi, wa aqwiyaihim wa du'afa'uhum, da waɗanda suke masu rauni da waɗanda suke masu ƙarfi, kowa a bashi. Ba a cewa wanga bai da ƙarfi, wanga azzarumi, wanga mace na, wanga namiji na, wanga yaro na. Kowa ko yau an ka haihi yaro, inda ya faɗo duniya yana sheɗa, to za a bashi gado. In ma ya mutu sai a ba magada ne, a ba uwaye ne su yi gado. Wa qaddama baina yaday zalika amran mujmalan, sai Allah subhanahu wataala ya gabatar gabanin wannan, ya gabatar da wani amran al'amari mujmalan wanda yake jumlace, an ka kawo wani al'amari wanda dunkule yake. Kawai abin da an kawo dunkule don mi? Litatawattanu ala zalikan nufus, litatawattanu ala zalikan nufus, domin rayuka su samu natsuwa akan wannan. Menene amran mujmalan? Shine lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna, walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafrula. Ai mujmalan na an yi ijmalin abin don ba a san nawa nawa na ba. Kawai abin da an ka ce maza suna da rabo, mata suna da rabo, ga abin da an ka bari, to rabon nawa nawa ne? Shi na malam ya ce aka kawo abin, wato an haka kawo amran mujmalan da tatawattana ala zalikan nufusu, don rayuka su samu natsuwa. Yanzu in an ce baka cikin kaza, to yanzu lokacin da ka ji an ce wane da wane da an ka ce ba su ciki suna ciki, to Allah kana samun sauƙi ko baka samun sauƙi? Sai dai yanzu ka san abin da an ka ce a baka. Wannan ana son a lura. Misali a ce kaya na an ka basuwa, ga kuɗi na an cika ɗakin can, sai an ka ce da wane da wane da wane ba su ciki. Yanzu ba son haka ka san nawa a gare ka ciki ba, son haka ka ji kana ciki. To sai an ka ce da wane da wane da wane suna ciki, to litatawattanu nufusu, saboda rayuka su samu natsuwa. Shine mala ya ce litatawattanu nufusu, don rayuka su samu natsuwa ala zalika ga wannan. Fa ya'ti tafsilu ba'da al-ijmal, sai tafsili ya zo bayan ijmali, ma'ana sai a kawo abin filla filla bayan an kawo abin dunkule. Sai a ce to wane kaza za a bashi, wane kaza za a bashi, wane kaza za a bashi. Don mi? Kada tashawwafa lahu nufus, saboda rayuka su sa rayuwarsu. Rayuka yanzu sun dan sa rayuwarsu. Da an ce babu ka, to yanzu sai an ka ce akwai ka, akwai mata, akwai yaran da an ka ce an hisuwa, duk akwai su. To yanzu rayuwa ta sa rayuwarta kenan tana da wani abu. Wazalatil wahsha, damuwa ta gushe.
Abinda an hishe ka yanzu an shigo da ika, to damuwa ta gushe. Allati man sha'uha adatul qabiha, kamar ka ce wai wace irin damuwa? Shine mala ya ce allati man sha'uha adatul qabiha, wanda asalin wannan abin al'ada ce mummuna, haka kawai sun ga kirkiri al'adar, ba addini ya koyar da su ba, ba ɗabi'a ta mai kyau ba. Uwayen mutum su mutu ku hidda wani da wani, ubanku guda uwarku guda, wai ku ce shi bai gado ku ka gado. To man sha'uha adatul qabiha, wato mabubbugar wannan inda asalin an ka samu wannan gargajiyar shine mummunar ɗabi'a, shine adatul qabiha, ɗabi'a wadda take mai muni. Ashe al'ada in ta ci karo da addini, ɗaukar al'ada akai ai jifa da ita. Faƙala, sai Allah ya ce lirrijali nasibun, mazaje dai suna da rabo, ai qistun wa khissa, suna da rabo keɓantacce, su mazaje suna da rabo mimma taraka, cikin abin da mamata sun ka bari, ai khalafa, cikin abin da an ka bari, wabbari alwalidani, su ne mahaifa, kamar shine ai al'abu wal ummu, uwa da uba in sun mutu to ƴaƴa suna da rabo, wal aqrabuna, da ƴan uwa. To sai an ka kawo abin umuman ba'da khususin, wato bayan an yi umumi sai an ka zo an ka yi takhsisi. Yanzu da an ka ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna, kuna fahimta? Kun ga cewa lirrijali nasibun mimma tarakal walidani an yi mi? An yi tahsisi, sai an ka ce wal aqrabuna, ai al walidani suna cikin al aqrabuna. Kuna fahimta? To an yi tahsisi ba'da ta'min, bayan an keɓanta, bayan an game abin, sai an ka dawo an ka yi tahsisi kuma an ka ce da kaza. Domin an ce uwaye, akwai ma makusancinka irin uwayenka? Don shi masu rabon gado in sun ka zo sai su ce akwai hawashi qariba, akwai hawashi ba'ida. In za a kawo hawashi qariba kamar wa? Al-ibnu wal ab, ɗa ko uba, waɗannan su ami su a hawashi qariba, kamar al-abu wal jaddu hawashi qariba. Kuna fahimta? To wannan yana nuna mami, wannan yana nuna ma gwanewa ta Alqur'ani, balaga ta Alqur'ani wurin yin zubin magana yadda ya kamata a zuba ta. Babu wani ta'qidatul ma'anawi, babu duk wani abu wanda ya kamata a ce an kawo, Qur'ani sai ya kawo. Don haka malam yake cewa mi? Ai al'abu wal um wal aqrabuna umuman ba'da khususin, walil nisa'i nasibun mimma taraka al walidani, haka mataye suna da rabo daga cikin abin da mahaifa sun ka bari, wal aqrabuna, da makusanta. Fa faka annahu qila, kai kamar dai Allah yana ba da labari na yana cewa hal zalika nasibun raji'un ila al-urfi wal ada? Wai kamar dai ana so a ce to wai wannan rabon da an ka ce nasiban mafruda, hal zalika nasibun, wannan rabon da an kai magana, raji'un ila al-urfi wal ada, shin yana komawa ne zuwa ga urfin mutane, abin da sun ka sani, wal ada, da al'ada su? Yanzu da an ka ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna, shin yanzu ana bari na mutane su basuwa wanda duk sun ka ga dama a al'adance, tunda an ce mazaje suna da rabo? Shin sun aka yi a bari a dan yayyafa musu, ko ku al'ada a al'adance in za a raba me ya kamata a ba su ne haka za a yi? Wa an yuraddahu lahum ma yasha'una, shin su dan yayyafa musu abin da sun kaga dama ba tare da an hudi abin da za a ba su ba? Aw shay'an muqaddaran, ko akwai abin da an haƙaddara cewa mazajin nan da an kace kaza aka ba su, mata da an kace kaza aka ba su, ƴan uwa da an kace in sun ka shigo cikin gado kaza aka ba su, shin akwai haka nan ko an bar shi bisa ga al'ada? Mala ya ce shine ni a gaba. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, Allah ya ce mi, ƙala ta'ala, Allah ce nasiban mafrula, a'a ba an bar shi ga urfi da al'ada ba, a'a nasiban rabona mafruda wanda au ƙaddarce, ai muƙaddaran min qibalillahi azza wa jalla, wanda aka ƙaddarce da wurin Allah, Allah ya ba kowa, duk wani wanda za a ba, Allah ya faɗi abin da za a bashi. Babu wani malami da zai ishtihadi ya ce a ba mu, a ba wani kaza, wani a bashi kaza. Nassoshin Alqur'ani sun nuna kowa ga abin da za a bashi, kamar yadda za mu karanta. Shine Allah ya ce nasiban mabrura, ai qad qaddarahu alimul Hakim. In baka sani baka sani, qad qaddarahu alimul Hakim. Al alim wato mai cikakken ilimi shine Allah, al Hakim gwani a wurin hukunci. Qad qaddarahu, ya riga ya kaddarta, ma'ana ya raba ya ba kowa nashi. Wa sayati insha Allah, in Allah ya so bayani zai zo. Bayanin mi? Taqdira zalika, kaddartawa wannan a ce wani kaza za a bashi, wani kaza za a bashi, bayani zai zo filla filla. Wa aidan, kuma har yanzu ka saurara kai mai karatu ko kai mai saurare, fa hahuna tawahhumun akhar, to a nan ma ana iya samun wani wahami daban. Cikin abin da an ka gargado na siyakin ana iya samun wani wahami, la'alla ahadan yatawahhamu anna an-nisaa wal wuldan laysa lahum nasibun illa min malin kasir. Mala ya ce la'alla ahadan, yana yiwa a samu wani yayi tunanin, ya tawahhamu, ya samu wahami ga ƙwaƙwalwa tai cewa annan nisaa wal wuldani, Mata da yara laysa lahum nasibun, to ba su da wani rabo illa min malin kasirin, sai ta hanyar in an samu dukiya mai yawa. A ina za a fahimci haka? Cewa lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna. Inda an tsaya nan, to da sai a samu wani shi wahami cewa laysa lahum nasibun illa min malin kasir. To kenan da matan da mazan ba a ba su rabon sai in akwai dukiya da yawa. In yak kaɗanta, manya waɗanda an ka saba ba su hakwashewa. To dangane da ajaye wannan wahamin, fa azala zalika bi qawlihi, sai Allah ya gudda wannan wahami ta hanyar magana ta da ya ce mimma qalla minhu aw kasura, daga cikin abin da yayi kaɗan a ciki ko abin da yake mai yawa. Fa tabarakallahu ahsanul hakimin. Kai, albarkatun Allah sun yawaita wanda an mafi kyautatar da hukunci. Wato Allah ka hukuncin da babu mai iya cin gyaran Allah a wurin wannan hukuncin. Don in Allah ya raba abu ya ce kaza za a yi, duk wani abu da za a kawo waɗannan banzana mina na agaba. Wa iza hadara al-qism
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم
Na'am.
فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
To ku duba ku gani, bayan Allah ya huɗu cewa lirrijali nasibun mimma tarakal walidan, an kare wannan. To kaga kun ga yanzu an tabbatar da akwai mi, an tabbatar da akwai gadon. To tunda an tabbatar da akwai gadon, kuma Allah ya san akwai yan kallo, duk sadda an ka ce za a raba kuɗi gobe, to ba a rasa masu zuwa su leƙa. To sai Allah ya nuna waɗanda sun ka zo leƙin dan cikin ƴan uwa makwabta waɗanda ba su cikin magada, to a ɗan hisga musu wani abu kafin a fara rabo. Ku diba adalci na shari'ar musulunci. Baka ji ba, baka gani ba, jin ɗaya kai an yi mutuwa, sai ka ji an ce jibi za a raba kuɗi, ya bar miliyan 200, sai ka sheƙa kana leƙe-leƙe. Sai Allah ya ce ka a baka ka tafi gida babu na cefa ne, a ɗan jefa ma wani abu. To yanzu bayan an jefa ma wani abu, mi as saura? Ba rabo ba. Sai Allah ya zo ya raba, ya ce kuma cikin rabon kowa ga abin da za a bashi. Don haka duk abin da an ka baka, kakkawa kowa gunguni da saman saman sammai Allah ya aiko saƙon cewa kaza an naka. Kuna fahimta? Don haka nan sai Allah maɗaukaki ya ce wa iza hadara alqismata ulul qurba, idan ma'abuta kusanci sun ka halarci wurin rabon gado, gadon da za a raba, ma'abuta kusanci sun ka halarci wurin, wal yatama, kakka aza ƴan uwa ɗai za a gayyato, a'a, wal yatama da marayu, ƴan yaran da uwayensu sun mutu ba su balaga ba, sun halarci wurin, sun ji za a raba gado, wal masakin da talakawa miskinai wanda bai da na cewa ne, ai ba ko sai an gayyato ba, gayyato su an ka ce ai ba. Ku diba yadda Allah ce wa iza hadara alqismata, in sun ka halarci rabo, ba in an ka gayyato su ba, ba a zuwa a ce wane eh to gobe za a dan raba, ka zo ka dan samu wani abu. To in kai haka ai za a kwashi gadon, don kila gidan bai doka, musamman irin wanga lokaci. A ce ka ba da sanarwa gidan rediyo, ka ce jama'a gobe za a raba gadon Alhaji wani, wanda duk Allah ya ba iko, tunda Allah ya ce a dan dan mutane wani abu, ya kake tsammani? A wanda dai ya ji labari ya zo da kai ne, waɗanda dai ake kira wurin rabon gado su ne mi? Su ne shaidannun da za su shaida rabon gadon, sai malaman da za su raba gadon. Wanda a wannan zamanin ni na hiba da shawarar kotu ta raba gado. Me yasa? Saboda in malami ya raba gado, in tirka tirka ta taso, to daga ƙarshe abin da zai biyo wa baya za a samu matsaloli masu yawa. Amma in hukuma ta raba, babu mai tasan ma hukuma ya ce ai bai yadda da kaza ba ko kaza, don za a raba na bisa ga ilimi, tun daga haƙƙin kowa ga abin da a haƙƙi ne. Waɗanda ake gane in an ba wani kuɗin su za su halaka, hukuma za ta sa su a aje su da sa hannun wasu ƴan uwa da nuhin in yaran sun kai aje ga hukuma a amsa kuɗin, kuma ba za a samu yaudarar da ake yi ba. A wannan ƙarni kake ganin mutum ya mutu, cikin waɗanda za su ci gadon wani ya haɗa kai da dillallai ya ce ina son gida kaza, in an zo gidan nan yana miliyan 30, amma a yi mai kuɗi miliyan 20 in baka miliyan 2. Kuna da labarin ana wannan ko ba a yi? Amma in ga hukuma na ha, don haka in ga hukuma na, in dai ba an samu lalatacce cikin jami'an hukuma ba, abin ana sa ran yayi dama. Don haka dai Allah ya ce wa iza hadara alqismata ulul qurba, idan ma'abuta kusanci sun ka halarci wannan rabon, wal yatama da waɗanda suke marayu, wal masakin da miskinai, Allah ce farzuquhum minhu, farzuquhum, ku dan dan musu, a ɗiba a ba su, minhu, daga cikin rabon. To in an ba su kuma, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu magana magana sananna a shari'a. Duk malaman tafsiri in sun ka zo fassarar wannan, abin da suke magana shine abin da ni faɗa yanzu, cewa waɗanda sun ka zo ‘yan kallo, to a ɗan ɗibi wani a ba su, saboda min da Allah ya amfani da ita, minhu, daga cikin wannan dukiyar, ashe min tab'idiyya, wani abu za a ɗan musu, ba da duka za a ɗauka ba. Amma tare da haka an ka samu babban malamin tafsiri Ibnu Jarir Tabari, Yace ai da an ka ce farzuquhum minhu, ana nuhin su waɗanda za a ba gadon su aka nuhin farzuquhu minhu, ku ba su daga cikin dukiyar, ma'ana a raba wa magada. To wa aka cewa wa qulu lahum qawlan ma'rufa? Yace yan kallo su ko sisi ba a ba su, iyaka a juya a ce jama'a to haka Allah ya kaddara dai an gama rabon gado, kowa ya tafi gida. Amma tsakani da Allah wannan fassara tashi fassara ce marjuhiya. Malaman tafsiri suna fassarawa cewa farzuquhum minhu, ku azzirta su, ma'ana ku dan musu daga dukiyar su suwa su yan kallo. Wa qulu lahum, kuma ku faɗa gare su qaulan ma'rufa, magana sananna a shari'a, magana mai daɗi. To ayi hankuri da abin da ya samu, Allah ya kaddare a wanga abin, kun san ba wani abu na ba dai dan abin sayan goro na da sauransu, ai musu magana mai kyau. Dangane da wannan mala ya ce wa haza min ahkamillahi alhasana aljalila, wannan yana cikin hukunce-hukuncen Allah masu kyawu waɗanda suke masu daraja masu girma. Ma'ana duk hukuncin Allah yana da kyawu. In Allah ya yi hukunci sai kaga ba abin da ya kyawu ne. Shine malam ya kawo muna misali, ya ce aljabira lil qulub, waɗanda suke ɗora zukata. Ko da zuciyarka ta kare, in an kai ma wani abu sai ka ji zuciyarka ta ɗoru. Ma'ana yanzu an raba dukiyar, bayan an kare an ka ɗan baku wani abu an ka ce gashi da Allah ku yi hankuri shi ya sawwaka, zaka ji an ɗora zuciyarka kuma an mutunta ka, an ɗauke ka da mutunci da girma, zaka ji daɗi. Shi na mala ya ce wa faqala, sai Allah ya ce wa iza hadara alqismata, ai qismatul mawaris, wato rabo da za a yi na gado, ulul qurba, ma'abuta kusanci, ai fil aqarib ghairil warisina, wato a cikin waɗanda suke makusanta ba masu gado ba. Bi qarinati qaulihi, ta ina an ka san makusanta aka nuhi waɗanda ba su gado? Bi qarinati qaulihi alqismata, li'anna alwarisina min almaqsumi alaihim, domin ai masu gado suna cikin waɗanda za a rabawa a ba su. Amma da an ka kawo maganar wa iza hadara alqismata, sai an ka gano cewa kalmar alqismata to ya nuna kenan ba waɗanda za a ba ba, don waɗanda za a ba ai ba sai an ce maka taho ba, da kai za a yi. Kuna fahimta? Don haka dai malam yana magana cewa li annal warisina minal maqsumi alaihim wal yatama wal masakin, da marayu da miskinai, ai al mustahiquna minal fuqara'in, waɗanda sun ka cancanta cikin talakawa. Allah ce farzuquhum minhu, ku dan ɗiba ku ba su wani abu, ai utuhum ma tayassara min hadha al mal alladhi ja'akum bighairi qaddin wala ta'abin wala ana'in wala nasabin. Ko ba su daga cikin wannan dukiyar abin da ya sawwaka cikin wannan dukiya wadda ta zo muku ba tare da kun yi wani aiki ba, babu wata wahala, babu wani abu da ya same ku na wata jarabawa, haka kawai Allah ya kawo bayan mutuwar ba wani abu da an kai, an ka ɗauki dukiya an ka baka. Fa innan nufusuhum, rayukan su mutashawwafa ilaihi, tana mai kwaɗayi game da wannan abin, ma'ana tana jin ta samu natsuwa yanzu an ba ta hankuri kuma an ba su abin da an rabon su. Wa qulubuhum, zukatansu mutaqalli'a, suna tsinkaya game da wannan. Fajabaru hawadirahum bima yadurrukum, shine fajabaru ku dora khawadiruhum, zukatansu, ma'ana ababen da yake damun su, ku dora shi bima la yadurrukum, da abin da baya cutar sheku, wa huwa nafi'uhum, kuma yana amfanar da ku. Ma'ana ku dora zukatansu da abin da bai cutar sheku. Mi abbe cutar sheku? An taho rabo miliyoyi akwai, to ku dan ɗibi wani abu a ba su, bai cutar sheku da komi. Nafi'uhum, shina amfanin su, don su dan kaɗan da kuke gani yana amfanin su. Dangane da waɗannan ayoyin da mun karanta, sai mu komo mu ga yanzu mun faɗi cewa Allah ya tabbatar da gado, sai dai ya za a raba gadon? Allah zai faɗa yanzu ayoyin da za mu shiga, Allah zai faɗa. To tunda mun ce Allah ya tabbatar da gado, lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun, sai mu komo mu ga me ake kira gado. Kuna fahimta? Me ake kira gado? Gado wani abu na wanda Allah ya shar'anta da nassi na Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayani filla filla. Don haka in an ka zo za a tabbatar da gado, malamai akwai shimfiɗa da suke yi kafin a raba gado. Wace irin shinhiɗa? Wanda waɗannan su ake kira mabade, wato ababe matakai na farko wanda dole sai an gane su sannan gado zai rabuwa. Daga cikin su akwai abin da ake kira mi arkanul irs. Arkanul irs, rukunai. Ba kun san akwai arkanul islam ba? To akwai arkanul irs, rukunai na gado wanda in guda ya gwabce gadon ya zube gaba ɗaya. Idan an ka ɗauko arkanul irs, malamai suna tattarawa su ce arkanul irs guda uku suke kawowa. Bayan arkanul irs sai su kawo abin da ake kira asababul irs, sabubban da suke sa a yi gado. Ga rukuni wanda ya samu, to ko baya ne ana biɗar sababi. Su ma arkanul irs sai malamai su kawo abubuwa guda uku. Bayan arkanul irs, bayan asbabul irs su ma guda uku, to kuma sai su koma su ce shuruɗul irs, sharuɗa. Kun ga a samu arkan, a samu asbab, a samu mi shuru, su ma shuruɗul irs sai malamai kuma su kawo abubuwa guda uku. Su koma su ce kai duk da haka akwai mawani'ul irs.
Abubuwan da an samu arkanul irs, an samu asbabul irs, an samu shuruɗul irs, to kuma duk sun cika, in an ka samu mani'i daga cikin mawani'il irs, shikenan kuma sai ka rasa gado. To menene arkanul irs? Kuna fahimta? Menene arkanul irs? Menene asbabul irs? Menene shuruɗul irs? Menene mawani'ul irs? Kuna fahimta? Suka ce arkanul irs guda uku, sai mu ce mi? Almuwarris. Kuna fahimta? Dole a samu wanda za a gado. In babu wanda za a gado, akwai abin da za a gada? Kai na yanzu kana batun a ba da gado, sai an ka ce wa za a gado? Ce babu shi. To wanda babu abin da za a gado ana magana ce? To dole a samu almuwarris, shine rukuni na farko. Rukuni na biyu, dole a samu alwaris, wanda zai gado. In an samu wanda za a gado, babu wanda zai gado, mutum na ya mutu bai da kowa, bai da sama, bai da ƙasa, bai da kowa, ana magana rabon gado? To bayan an samu almuwarris, sai a samu alwaris, wanda zai gado. Kuna fahimta? Bayan an samu alwaris, rukuni na uku, sai a samu abin da ake kira al'irs, gadon. To kaga ana iya samun almuwarris, a samu alwaris, in babu al'irs kowa sai ya wace. Ga wanda za a gado, ga wanda zai gado, amma babu ko sisi, sai ku wace ku ba mutane wuri. Kuna fahimta? To in mun samu waɗannan sabubba guda uku, ga wanda za a gado, ga wanda zai gado, ga kayan gado. Yanzu kaya sun haɗu ko ba su haɗu ba? Sai mu koma mu ga asbabul irs, sabubban da za su sa a yi gadon. Yanzu rukunna sun haɗu, to in babu sababi kuma gadon har yanzu bai yiwa. Menene asbabul irs? Sai malamai su ce annasabu, dangantaka. To baka da zumunta komi da shi, mi ruwanmu da kai? Dole a samu mi? Annasabu, dangantaka tsakani ne da wane, ɗa ne na ko ƙane ne na ko ɗan kaza na ko kaza na. Sai an samu wannan, sannan an ka samu sababin min asbabul irs. Sababi nawa kenan? Sababi na farko shine annasabu. Na biyu suka ce annikahu, auratayya. Yanzu ba su da zumuntar komi, to amma auratayya ta shigo, duk da ba ɗan uwa ne na ta kowace gehe ba, to tunda ya aure wance, yanzu akwai gado tsakaninsu ko babu? Akwai gado tsakaninsu ko babu? Akwai. Na uku sai su ce alwala'u, wal'anci. Me ake nufi da wal'anci? Shine ka iyanta bawa. Bawan nan bai da ɗa, bai da uba, bai da abin, ba ana ka iyanta bawa, yanzu bai da kowa mai gado ne sai ya mutu. Kai zaka gade shi. Waɗannan sharuɗa guda uku, waɗannan abubuwa guda uku su ake kira asbabul irs. Yanzu mun samu arkanul irs guda uku, mun samu asbabul irs guda uku, sai mu komo shuruɗul irs, sharuɗa na gado. Su kuma nace guda nawa? Guda uku. Na farko daga cikin su, tahaqququ mautul muwarris. Haƙiƙanci mutuwar wanda za a gado. Ba a gadon mutum sai ana da tabbacin ya mutu. In ana tsammanin a ce to an ce dai Alhaji ya bace ba mu gane ba kwana biyu, ana raba gado? Dole a samu tahaqququ mautil muwarris, wanda za a gado an samu yaqini ya mutu. Eh, an samu yaqini. To yanzu shikenan ta tabbata an samu sharadi guda daga cikin sharuɗan gado. Sai mi? Tahaqququ hayatil warisi ba'dahu walau bi lahaza. Tahaqququ hayatil warisi ba'dahu walau bi lahaza. Haƙiƙancin rayuwar wanda zai gado baya ne koda da kyaftawa gira. Ɗa da uba sun kai tahiya sai sun kai haɗarin mota. Da sun kai haɗarin mota duk sai sun ka mutu. Amma ko da mun ka taho uba ya mutu, mun ɗauki ɗa kafin a kai asibiti ya mutu. Yanzu an samu mi? An samu tahaqququ mautul muwarris, shine tahaqququ, an samu tahaqququ mautul muwarris. Shi wanda ya fara mutuwa shiwa uba. An samu tahaqququ hayatil warisi ba'dahu walau bilahaza, tabbaci na rayuwar wanda zai gado baya ne koda da kyaftawa guda. Tunda mun isku ɗa yana shure-shure amma uba ya wuce, kafin mu kai asibiti ɗa ya mutu, yanzu kenan ɗan yana gadon uban ko bai gado? Yana gado. In an zo rabon gado sai mu ce eh, lalle uban ya riga mutuwa, don haka a raba gado a ba ɗan. In an ba ɗan sai mu ce shi ko ɗan ina ɗiya ne, ina waɗanda ka gado ne, sai a ba su. Kuna fahimtar wannan? Don haka waɗannan dole na a yi mi? Dole na a kiyaye su. To sai mi? Sai mawani'ul irs, ababin da suke hana abin da zuwa ya kai shi ko ya hana gado. To su ko mawani'ul irs su ko abubuwa na guda uku. Na farko sun kace ikhtilafu dini, sabanin addini. Wani musulmi na, wani kafiri na. Babanka na amma kafiri na, akwai gado tsakaninku? Babu gado tsakaninku. Saboda mi? Hadisin Usama bin Zaid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yarisul muslimul kafir wala yarisul kafirul muslim. Kafiri musulmi bai gadon kafiri, kafiri bai gadon musulmi. Don haka in an samu ikhtilafu din shikenan babu gado tsakaninku. Kun ga wannan mani'i na an samu duk waɗancan sun shiga, amma ga mani'i ya zo ya hana a baha gado. Missa? Saboda wanda ya mutu yanzu kafiri na, babu gado tsakaninka da shi ko da ubanka na. Kuna fahimta? An samu ikhtilafu dini ko? To sai an ka samu alqatalu, kashi. Wani uba ne na amma ya lababa ya soke shi da yuka ya mutu. To yanzu yana gado ne?
Bai gado. Saboda mi? Man ta'ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi. Ka'ida ta malaman usul fiqh. Man ta'ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi. Duk wanda ya gaggauto da wani abu kahin tabbatuwa tai, sai a yi mai uquba da haramta mai shi. Da ya bari ya mutu za mu bashi gado, amma yanzu da yayi sauri ya kashe shi, babu abin da za a bashi. Don haka an samu mi? An samu alqatal. Na uku sai su ce arriq, bauta. Wani an tabbatar da shi ya haihi wani kuma ya mutu ya bar miliyan 100, amma wanin nan da ɗanai an ribance shi wurin yaƙi, yanzu ƙarƙashin bauta yake, ba a bashi ko sisi na gado. Don mi? Saboda in an bashi gado, wa zai kwashe shi? Mai gida ne. To waɗannan in mutum ya kula da su, sai ya san yaya za a raba gadon. Yanzu ba mun faɗi arkanul irsi ba, mun faɗi asbabul irs, mun faɗi mawani'ul irs. To sai mu zo mu ƙulla akan abin da mun kai magana jiya nami ta'asibi. Wane ne al'asib? Tunda tambayar da an kai jiya tana da alaka da wannan, nace za mu zo mu yi magana ta wace hanya ake asibci filla filla. Kuna fahimta? Mai tambayar jiya yayi tambaya ne akan cewa mutum na yan mutu yabbar ɗiya da ƙauna ta. Ita ɗiya dama tun jiya mun yi magana ta, tunda ita nassin Qur'ani ya bata da farali. Amma yanzu cewa ƙauna ta yi, to ana son a san ƙauna ta mi za ta ci. Kowa abin da yaka jira a ce za ta kwashe sauran dukiya da asibci, haka kowa ka jira ko? To yanzu a malaman, in malamai sun ka zo rabon gado, abin da yasa tsakani da Allah, musamman mu da Allah ya albarkata da manyan malamai masana gado, musamman nan Sakkwato muna da gogaggen malami, musamman Dr. Saminu. Sakkwato, Kebbi, Zamfara, ko ina ana buƙatar irin wannan malamin. Amma gashi nan mun bashi mun hita batu. Tsakani da Allah, da wasu adda iri nai, tsakanin da Allah ba ku san iyakar fa'idantar da za a yi ba. To abin da kake jira, an ce an ba ɗiya rabi saboda ƙa'ida da nassin Alƙur'ani ya bata. Saura sai a ce ƙauna ta yi ta yi asibci. A'a, sai mun san ƙauna ta ya take da shi. Kuna fahimta? Ƙauna ta ya take da shi, saboda ita ƙaunar da za ta yi asibci ya kamata ta zama shaƙiƙiya ko li'abbiya. In li'ummiyata ba za ta yi asibci ba. To amma kahin mu fahimci wannan, sai mu komo mu san wai menene in an ce asib, me ake nuhi da asib a yare na malaman rabon gado. Shina suka cewa man yahuzu kullil mal idan farada, man yahuzu kullil mal idan farada, wanda yake kwashe kullil mal, dukkanin dukiya, idan farada, shine man yahuzu, wanda yake kwashe kullal mali, dukkanin dukiya, idan farada, in ya kadaita. In mamaci ya mutu ya bar wanda a asibi, in shi ɗaya an ka bari, to kwashewa ya kai gaba ɗai. To ya za mu yi mu fahimci haka? Shi asibci nau'uka na guda uku. Kuna fahimta? Akwai wanda yake asibun bi nafsihi, akwai asibun bi gairihi, akwai asibun ma'a gairihi. Asibun bi nafsihi suka ce kamar wa? Asibun bi nafsihi kal abu wal jaddi wa in ala, kamar uba, kamar kaka, ko da abin yayi sama, shine mi? Asibun bi nafsihi. Wal Ibnu wa ibnul ibni wa in safala, da ɗa da ɗan ɗa, ko da abin yayi ƙasa. Wal akhu shaqiq, kuna fahimta? Dan uwa shaqiqi, aw li abbin, ko dan uwa li abbi. Kuna fahimta? Waɗannan su ake kira mi? Su suke, shi yake zama asibun bi nafsihi, ko ibnul akhi shaqiq aw ibnul akhi li ab, dukkanin su waɗannan kowane daga cikin su asibun na bi nafsihi. To akwai asibun bi ghairihi. Kuna fahimta? Wane ne asibun bi ghairihi? In malamai suka zo wurin magana asibun bi ghairihi, shi yake da alaka da maganar da muke, sai su ce waton kullu unsa asabaha zakarun wa warisat ma'ahu, kullu unsa asabaha zakarun wa warisat ma'ahu bi nisbati lizakari mislu hazzil unsayayn. Kullu unsa asabaha zakarun wa warisat ma'ahu, wa warisat ma'ahu bi nisbati lizakari mislu hazzil unsayayn, wa hunna shaqiqatun ma akhiha. Kuna fahimta? Wa hunna shaqiqatun, ita ce shaqiqiya wadda da kai da ita uwarku guda ubanku guda. Kuna fahimta? Aw uhtun ma'ahiha li'abbin, ko ƴan uwa tare da ɗan uwanta li'abbi. To duk ya za mu fahimci wannan? Yadda za mu fahimci wannan, sai in kawo muna misalin ya ake ta'asibi, sai mu hito da abin filla filla. Ya ake asibci, ya aka kwashewa, sai mu ba da misalai. Misali, mutum na yan mutu. Kuna fahimta? Mutum na yan mutu sai ya bar mata ce, ko mu ce mace ta mutu tabbar mijinta da ɗa. Mace ta mutu tabbar miji da ɗa, ya za mu raba gadon? Mace ta mutu tabbar miji da ɗa, sai mu kasa dukiya kashi uku. In mun kasa dukiya kashi, kuna fahimta? Mace ta mutu tabbar miji da ɗa, sai mu raba dukiya biyu, sai mu ba miji mi? Rabi. Da miji ya ci rabi.
Da faradi. Walakum nisfu ma taraka? Kuna fahimta? To in lam yakun, in ba su da mi? To yanzu akwai ɗa. Kuna fahimta? Mutum na yan mutu. Kuna fahimta? Ya bar mata da ɗa. Ya kamata ita kuma mu raba shi? Duk ina son ku hararo asibci da kanku, da ka gane wagga formula zaka iya duk inda asibi yake kana iya gano ga abin da zai mallaka, kuma asibci na ba farali na ya ɗauka ba. Yanzu mu ɗauka cewa mu ɗauka ni na mutu sai ni bar matata da ɗana, nawa za mu raba dukiya? A'a, biyu ɗaya za mu raba ta. Kuna fahimta ko ba ku gane ba? Ba ku gane ba. Na ba ku misali da mace, na ba ku misali da namiji. To yanzu mu ɗauka zaujatan wa ibnun, mata da ɗa. Mutum na yan mutu ya bar mata da ɗa, nawa za a raba dukiya? Don mi? Don mi? Mutum ya mutu ya bar mata tai ita ɗai da ɗa. Eh? To mutum ya mutu, mace ta mutu ta bar miji da ɗa. Ku bari to ku bari in bar tambaya, ko bari in raba muku ko so huɗu sai abin nan. Yanzu mace ta tabbutu tabbar miji da ɗa. In mun ka zo sai mu kasa dukiya kashi nawa? Miji da ɗa. To ku saurara, wato duk rashin, wato babu harkar da ta yi sauƙi ƙwarai kamar gado, amma formula in ka gane. Da na ina ganin ɗaliban Dr. Saminu kuma duk sun san abin amma suna laɓewa. Mutum na yan mutu ya bar uwa ya bar uba. In hito muku, mu tsaya, mu tsaya. Mutum na yan mutu ya bar uwa ya bar uba. Yanzu an hito muku da abin da sauƙi. Mutum yan mutu ya bar uwa ta ya bar uba. Nawa za mu kasa dukiya? Abin da za mu kasa ta kashi uku. Mutum yan mutu ya bar uwa ta ya bar uba, za mu kasa dukiya kashi uku, sai mu ɗauki kashi guda. Kuna fahimta? Sai mu bawa. Saboda mutumin bai da ɗa bai da komi, uwa da uba ya bari, sai mu kasa dukiya kashi uku, sai mu ɗauki kashi guda, sai mu ba uwa ta. Uba sai ya kwashe kashi nawa? Kashi biyu, da farali ko da asibci? Bitta asibi. Kuna fahimtar wannan? To mutum na ya mutu ya bar uwa ya bar uba ya bar ɗa. Mutum ya mutu ya bar uwa ya bar uba ya bar ɗa. Wai saboda ku hararu formular, kashi nawa za mu yi? Sai mu raba dukiya kashi shidda, sai mu ba uwa kashi guda, mu ba uba kashi guda, sauran kashi nawa? Kashi huɗu, sai mu game su mu ba ɗa. Da farali ya ci gado ko da asibci? Da farali ko da asibci? Mutum ya mutu ya bar mata ya bar ɗa, ya za mu raba gadon? Mutum ya mutu ya bar mata ta ya bar ɗa ne, kashi nawa za mu yi? Kashi takwas za mu yi. Sai mu ɗauki kashi guda mu miƙa ma mata, mu ɗauki kashi bakwai mu miƙa ma ɗa gaba ɗaya. Da mi ya ci gado? Da asibci ko da farali? Wannan formula ta mai sauƙi. Mu koma zuwa ga tambayar wannan bawan Allah. Dama ita ɗiya in an ka bata nata nisifi, wannan kason da ya saura idan ƴar uwa ta ta shaƙiƙiya za ta kwashe, in kuma li'abiyata za ta kwashe, amma in li'ummiyata to ba za ta ci gado da mi ba, da asibci. Sai mu koma can mu bata sudusinta wanda za mu cimma ƴar uwa wadda an ka haɗa uba da ita, wadda an ka haɗa uwa da ita, to bisa wuya ake rabawa da su da mazaje, ba li zakar misul hazzil unsa yana akai ba. Za mu cimma in mun shiga yusikumullahu fi auladikum, na azaki da yau muna shiga. Ina fatar mun fahimta. Ina fatar malam kana son ka ɗaga mana lokaci. Gado yana da buƙata tsakani da Allah da lokaci. Amma tun da kana yi mana ishara da lokaci, a kar maka Allahu, duk dai wannan abin da ya kai mana ishara shine mi? Mu ji tsoron Allah ga kowane lamari, kowane lamari mu ji tsoron Allah a wurin yi ne. Nan dukiya ta magada in an ka bari, to a bar ma waɗanda an ka bar ma gadon dukiyarsu, abi abin tsakani da Allah. Yana can Imamu Sufyanu Sauri yana wa wani ɗalibi daga cikin ɗalibai ne nasiha, yake cewa alaika bi muraqabati min man la takhafa alaihi khafiya. Kai, ina tsoronka, ina yi ma umarni da mi? Bi muraqabati min man la takhafa alaihi khafiya, da jin tsoro na wanda wani mai boyewa bai iya boyewa gare shi. Wane ne wani mai boyewa bai iya boyewa gare shi? Wa alaika bir raja'i min man yamlikul wafa. Ina umurninka, ina horonka bir raja'i, da ƙauna da sa rai gawa min man yamlikul wafa, ga wanda ya mallaki sakamako, wani mallaki sakamako. Wa alayka bil hazari min man yamlikul uquba. Ina ji ma tsoro, ina ja ma kunne da taka tsantsan daga wanda ya mallaki uquba, wani mallaki uquba. Don haka duk abin da za ka yi ka kiyaye dokokin Allah a wurin yine. Yana can Allah maɗaukaki yana cewa innal ladina
إن
kafaru wastakbaru bi ayatina.
إن الذين إن الذين كذبوا
Kazzabu. Allah ramma ko Innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط.
Na'am. Na'am. Suna rashin hida.
وكذلك نجزي المجرمين.
Lahum min jahannama mihadun.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش.
Na'am. Wa kazalika najzi zalimin.
وكذلك نجزي الظالمين.
Allah madaukake ce innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha, waɗannan da sun ka ƙaryata ayoyin mu, wastakbaru anha, sun kai girman kai. An karanta ayoyin Allah, an ce ga yadda Allah yake son ayi, ga abin da manzon Allah ya umurni, suka yi girman kai. Duk inda kun ka ji an kawo kalmar girman kai, to da gangan mutun yayi kunnen oshaggu, an haɗa mai gaskiya ya kibiyarta. Shine Allah ce wastakbaru anha, suka yi girman kai ga ayoyin mu. La tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba. Yaushe? Wasu malamai suka ce ko sun yi addu'a ba ta ɗagawa, don Allah bai karɓa irin wannan addu'a. Wasu malamai suka ce a'a, rayukan bayi da ake ɗauka ana zuwa da su rana in an zo ƙasa ake yi da su can inda ake kai rayukan kafirai. Don haka la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe ƙofofin sama gare su ba. Wala yadkhuluna aljanna, ba za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyal, sai raƙumi ya shiga cikin kahon allura. Yana shiga, wato kamar Bahaushe ya ce sai ranar da tulu yayi gashi. Kuna fahimta? Kamar Allah na son ya nuna ma da su da aljanna ho hatta yalijal jamalu fi sammil khiyal. Allah ce wa kazalika najzil mujrimin, kamar haka muke sakan kama waɗanda suke mabannata. Allah ce lahum min jahannama mihadun, suna da wata irin shinhida a cikin wutar jahannama. Wa min fawqihim ghawashin, a cikin ƙasan su suna da wata shinhida, ma'ana suna da ruhi sama, suna da shinhida ƙasa. Wa kazalika najzil zalimin, kamar haka muke sakan kama azzalumai. Ya Allah, duk wanda azzalumi Allah tun nan duniya Allah ka kare shi. Allah, duk wanda azzalumi Allah ka gwada mai bakin ciki tun nan duniya. Bukatun da aga azzalumi Allah ka biya mai. Allah ka jarabi azzalumi da son mulki ka hana mai shi tun yana rayi. Allah ka kare azzaluman Najeriya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. To.